Gaskiyar magana akan sabuwar hanyar da ake samun kyautar 10 gig a tsohon layi na MTN. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan channel mai albarka, Hikima TV. Idan wannan ne zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Kai mana like akan wannan bidiyo, mun gode. Kamar yadda kuka sani, za ku ga wani abu da yake yaɗuwa a social media, musamman shafin WhatsApp da Facebook da sauran kafafen sada zumunta. Ana yaɗa wani rubutu ko in ce wani link wanda yake nuna cewa za ka samu kyautar 10 gig a tsohon layin da ake da tsohon layin ka na MTN, kyautar 10 gig. Wato abin ya yaɗu sosai ta ko'ina. Mutane da dama suna ta bibiyarsa kan cewa da gaske ne, suna ƙara yaɗa shi. To yanzu zan shiga zan nuna muku link ɗin domin ku ga irin yanda ake yaɗa abin. Kamar yadda kuka gani, gashi nan haka yake, za ku ga ana yawan yaɗa shi a WhatsApp da sauran kafafen sada zumunta. MTN All Sim Free 10 gig data suna nunawa, za su ce gashi nan, "Hurry up and get free 10 gig data if your MTN is above one year." Idan wai layin ka ya kai shekara ɗaya, kai sauri ka je ka domin ka samu wannan garaɓasa. To kafin ma mu shiga ga ainihin cikin shafin, wannan abu damfara ce kawai, ƙarya ne, ba wai da gaske ba ne. Shi yasa ba zan ma ajiye muku link ɗin ba. Kawai dai zan nuna muku akan nan cikin bidiyo. Kamar dai yadda nuna muku, nke yawan nuna muku tun a baya, za ku ga na ce muku duk wani shafi da kuka ga an ce na free data ne ko free browsing ko wani abin dai na samun kuɗi. In dai kuka ga wannan bit.ly nan, to kada ma ku shiga, ku kuskura ku shiga, domin shafi ne na ƙarya. Shafi na gaske ba su amfani da wannan. Ko ma ba irin wannan ba, za su iya fitowa da wani hanyoyin daban. To in dai kuka ga irin wannan, to ku tabbatar abin nan ba na gaske ba ne. Yanzu kai tsaye bari mu shiga shafin ku ga yadda yake kasancewa. Misali, idan ka shiga ka danna, za ka ga ka shafi. Shafin za ka ga yana da design ɗinsa ne sak da irin na shafuka na MTN. Za su bayani da komai da komai kamar dai shafukan da MTN suke amfani da shi. Gashi nan, idan kun shiga ya ce ku danna nan domin samun wannan data. A ƙasa nan za ku na ganin mutane kamar suna comment kan cewa suna samu. To duk kawai ƙarya ne, su ne suke shirya komai da komai nasu. Yanzu idan kuka shiga nan wurin, misali nan wurin, to za ku ga za ta dinga lissafa, gashi nan sai ta kai 100. Da ta kai 100 kuma za ta buɗe. Amma kuma duk ba gaske ba ne, duk don su ɗauki hankalin mutane ne kan cewa ku ga kamar da gaske ne. To sai ce nan ka sa sunanka, nan ka yi selecting na country ɗinka, sannan nan ka sa number taka. To ban kai confirm. Bayan ka zaɓi nan kuma ka sa number taka kamar yadda suka faɗa, ka sa suna, ka sa number, sannan ka sa number a nan, nan kuma ka zaɓi country ɗinka, to ka yi submitting. To daga nan za su ce sai ka tura zuwa group 10 ko 15 ko zuwa sama da haka, sannan za su baka wannan kyautar. Kai kuma daga nan idan baka sani ba, sai ka je ka yi ta tura kana turawa. To da ka ci gaba da turawa sai ka gama, a ƙarshe ka ga sun ma wata shiriritar. Kawai su kai ka wani shafin daban can, abin da suka ce ba haka ba ne. Saboda haka wannan hanya ce ta damfara kawai da ɓata lokaci. Kawai za ka nema musu kuɗi ne. Wasu kuma suna amfani da wannan hanyar ne domin daga ƙarshe sai sun gama wahalar da kai su umarci ka sa account number ka ko BVN ɗinka ko wani abu wanda daga bisani za su iya bibiya su zo su kira ka ko kuma su bi hanyoyin da za su bi su sace ma kuɗi. Wani lokacin kuma kuna iya ganin an kira ku ana tambayar ku game da abubuwan da kuka cike na banki ko wani abun, ana muku tambaya kamar dai daga banki. To duk ta irin wannan hanyoyin suke samun bayanan mutum. Saboda haka sai a yi hankali da irin waɗannan shafukan. Wannan shafi ba na gaske ba ne, kawai na 'yan damfara ne. Allah ya kiyaye mu, Allah ya shiga tsakaninmu da su. Ƙarshen wannan darasi kenan, da fatan an fahimta na.